Alhamdulillah, mun saurari takaitaccen tunatarwa daga bakin Malam Aliyu Habib Imam, daga ɗaya daga cikin malamanmu a wannan zama mai albarka ko a wannan makaranta, a wannan zama da muke na taya 'yan uwa murna na kammala hadda izufi 5 su 15 a wannan majalisi ko a wannan makaranta tamu ta Sheikh Jafar Mahmud Adam Litafizul Qur'anil Karim. Insha Allahu, kafin mu tafi zango na gaba, Malama Surayya, ko ita ce Ruqayya? Malama Ruqayya, to ta ba wa mamanmu baki ɗaya, babban mamanmu kuma a dai bashi nan. Insha Allah Malama Hafsa ita ma ta ɗan ce wani abu a wannan zama mai albarka. Haka babban yayanmu kuma babban mamanmu Malama Hafsa, muna miki fatan alkhairi, ki ce wani abu a wannan zama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana. Ba abin da za mu ce, malam, komai ka riga ka faɗa, sai dai muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya sa karatun na tsoron Allah ne. Sannan kuma a dage, kamar yadda ka faɗa malam, hadda gan gaskiya sai an dage. Dan mu ma zan bada misali a kaina, mun yi haddan nan amma yanzu da muka rabu da ita ta bar mu. Don haka gaskiya sai kowa ya dage, sai kun dage. Karatu kuma kamar yadda ake faɗa ba sai a makaranta ba. A gida za a dage a yi ta karatu. Don haka Allah Ubangiji ya nuna mana na 'yan baya. Allah kuma ya albarkace mu, ya albarkaci makaranta gabaki ɗaya. Wassalamu.
Allah ya saka malama da alkhairi. Babban malaminmu Malama Hafsa, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Insha Allahu za mu tsallaka mataki na gaba. Matakinmu na gaba, kafin nan na farko za mu kira sunayen waɗannan ɗalibai. Na biyu, za mu buƙaci wasu daga cikinsu, ko ba duka ba saboda lokaci, su mana karatun Alƙur'ani mai girma. Sannan za mu ba su certificate ɗinsu kowa a hannu. Sannan kuma za su kasance daga gaba nan. Za mu rera wato ainihin farkon izifi 10 shaidar cewa sun shiga. To daga nan kuma shikenan sai a ƙyale su sai sati mai zuwa a fara hadda insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce ajanda ta ƙarshe, amma yanzu kafin nan za mu gabatar da wata daga cikin ɗalibai ko su kuma karanta mana Alƙur'ani kafin gabatar da sunayen waɗannan ɗalibai masu albarka. Muna roƙo Allah ya sa albarka a cikin karatun nasu, kuma Allah ya tabbatar musu da wannan hadda, kuma Allah ya sa su dage su fi haka. Da haka ku dage, insha Allah wata ran sai ku ji an waye gari kun kai kuma 'yan 20 ko 30 ko 40. An gane ko? Insha Allah. Da haka yanzu malam waye zai mana karatun Qur'ani? Ina Shagari fa? Shagari, ki karanta mana Qur'ani kafin mu ci gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bismillah. Malama Maryam Ibrahim Abubakar Shagari. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فليتمتعوا فسوف تعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
Takbir. Mun saurari karatun Qur'ani daga bakin Maryam Ibrahim. Allah maɗaukakin sarki, eh? Maryam Umar Shagari, Allah maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi. Muna da waɗanda za su samu wannan dama na kammala wannan, su kammala wannan mataki mai albarka. Kamar muna da maza mutum bakwai, sai kuma mata iyayenmu mutum takwas. Da yawa za ka ga mata sukan zama gaba-gaba wasu lokuta, sukan wuce mutane. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Da haka ina ganin Suleiman, za ku tashi nan ku ɗan yi koma can, sai a ba su dama su matso nan kusa-kusa. Sannan nan kujeran da kike tun da ke kaɗai ne, sai su Asiya su koma baya, waɗannan sai su tashi su ma, sai a bar musu gaba-gaban nan insha Allah. Koma baya. Muna da Abdul Jalal Babangida. Abdul Jalal Babangida ba kuma ya kabbara ba. Muna da Abubakar Yusuf, Abubakar Yusuf Aliyu. Muna da Tajuddin Musa. Muna da Ibrahim Munir. Muna da Sudais Bashir. Matsa mana, kun yi ƙauyenci dole ku. Kai tsaya, kai shiga eh ko tsaya nan, tsaya nan to. Tsaya nan. Eh. Muna da Ismail Musa. Muna da Usman Ibrahim. Usman Ibrahim bai zo ba? Oh. Muna da, to a matsa mai zarin, matsa mai ya zauna nan tun da shi kadai ne. Shiga ciki ya zauna. Yawwa. A ƙyale shi tun da shi kadai ne. Muna da Amina Aminu, yarinya mai daɗin suna, Amina Aminu. Amina Aminu. Amina Aminu. Muna da Rabi'atu Musa. Kai, wanga suna na tsofaffi ba. Muna da Rabi'atu Rabi Musa. Muna da Zainab Idris Idris. Takbir. Sunan babanta Idris, sunan kakanta Idris, kuma tana da ƙani Idris. Su Idris ɗin ya musu yawa. Muna da Khadija Bashir. Khadija Bashir bata zo ba? Ta ja makanta repeating. Muna da Fatima Sanusi, ko Sunusi ne? Fatima Sanusi. Muna da Sa'adatu Abubakar. Muna da Sa'adatu S Goje. Ta zo a takbir. Muna da wato ainihin Nazira Bala.
A taƙaice waɗannan su ne 'yan uwa da muke tare da su a wannan mataki mai albarka, wanda suka samu wannan nasara ta kammala wannan mataki na hadda na izifi 10, na izifi 5, za su shiga matakin izifi 10 insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Don haka za mu ba wa namiji ɗaya da mace ɗaya su karanta mana wani abu a cikin Alƙur'ani mai girma saboda lokaci, sannan sai mu shiga mataki na gaba bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Zan kira Tajuddin Musa sai ya karanta mana wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma insha Allah tabaraka. Ko mutum ɗaya yayi kaɗan, a sa ko biyu. To, Tajuddin Musa, cikin abin da ka haddace sai ka karanta mana masu sauraron ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
At-takbir. Insha Allahu ɓangaren mata za mu kira Amina Aminu, yarinya mai daɗin suna. Insha Allah tabaraka ta'ala ita ma ta karanta mana wani abu da ya sawwaka a cikin wannan Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
Takbir. Wannan shine karatu da muka saurara daga bakin ɗalibai guda biyu daga cikin waɗannan ɗalibai guda ainihin 15, amma dai a yi haƙuri za mu ƙara ɗaiɗai, kasancewar wato ainihin yana da kyau, ya kamata a ce sun yi dukansu kuma lokaci bai bayar ba. A Sudes Bashir, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر. ثم عبس وبسر. ثم أدبر واستكبر. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Takbir. Insha Allah sai mu kira Zainab Idris Idris ta karanta mana wani abu daga ciki insha Allah. Daga nan kuma sai mu takaita haka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Insha Allah mun ji karatu daga bakin waɗannan ɗalibai, wani sashi nasu. Allah maɗaukakin sarki yi muku jagoranci, kuma Allah yi albarka, Allah ya sanya albarka cikin abin da ku karanta. Karatu farawa kuka yi, ba an gama ba ne, sai dai mun shirya wannan ne don kusan cewa kun gama wani yanki zuwa wani yanki ko wannan yasa sai ku ƙara dagewa. Allah ya taimake ku, kun ji ko? Yawwa. Amma yanzu ƙoƙarin ku sai yafi na da, dagewar ku sai yafi na da, karatun ku sai yafi na da. Inda kuna bacci complete a cikin dare, to yanzu dole za ku riƙa yi incomplete ne. An gane ko? Yawwa, sai an tsaya a riƙa karatun Qur'ani da daddare. Shi Qur'ani sai an neme shi da daddare jama'a. In ka ce da rana kawai ne ba zai yi ba wallahi. Dole sai an riƙa tashi an neme shi da rana, an neme shi da daddare, ka neme shi akan hanya, ka neme shi a gida. An gane ko? Sai an rage kallon su gidan da masun nan. Eh, su Hajiya Nafisa izar su. Kun ga ita ma Hajiya Nafisan ta yi kunya ko? To balanta dai kai mai kallon su. To da haka kun ga dole sai an ji tsoron Allah, an tsaya an yi karatu. In ba haka ba mutum yadda kuka Hajiya Nafisa ta yi kunya, ta yi kuka gaban ma'aikata, kowa sai ya yi kuka. An gane ko? Wallahi ina ga muku da haka kowa sai in bai daina ba wallahi sai kowa sai ya yi wannan nadamar da ta yi. Da haka kowa ya kama karatu, ya san abin da yake a gaban shi, ya san abin da ya kamata ya yi. Allah ya sa mu dace. An gane ko? Eh, insha Allahu malam za mu gabatar musu da certificate, sai dai ba dukansu ne suka ainihin zo ba, kuma ba dukansu ne suka mallaki certificate ba bisa ka'idar mallakar shi. To amma dai insha Allah za a ba ma kowa, sauran kowa sai ya gabatar da abubuwan da ya rage mai daga baya. Muna roƙon Allah ya gafarta mana ya kuma ainihin taimake mu. Insha Allah za mu gabatar da shi Amir na makaranta ya ɗan karanta ko da ayoyi 5 kafin na ƙarasa signing, sai a ci gaba da ba su insha Allah. Amir, ka karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Gyara mai. Shi kana da eh? Wani ka yayi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Alhamdulillahi, a kai tsaye za mu tafi ga raba certificate ga waɗannan 'yan takara. Na ga ana ta rabon kayan walima, Allah ya saka da alkhairi daga Amira. Amira, Allah ya ƙara ɗaukaka insha Allah. Allah ya saka ma Amira da alkhairi. Insha Allah za mu kira da farko, za mu fara da su malamanmu da suke high table. Insha Allah, ko sai ka ɗaga ta. Malamanmu da suke high table domin su yawo, domin su miƙa ma waɗannan wato ainihin ɗalibai shaidar wannan kammala karatu a wannan mataki. Za mu fara da shi babban malaminmu, Malam Aliyu Habib Imam, wato ɗan liman kuma jikan liman, kuma muna sa ran ya zama angon 'yar liman, kuma muna sa ran liman shi ma insha Allahu, insha Allahu, in kuma insha Allahu muka ce. Da haka liman, ba tare da ɓata lokaci ba, muna gayyatar ka a wannan mataki mai albarka. Za mu kira Tajuddin Musa domin ya halarto da shi da Abubakar Yusuf domin liman ya miƙa musu waɗannan takardu nasu masu albarka. Tajuddin Musa, kai ne farko insha Allah. To malam, yawwa, ina ɗan ɗan tsaya. Eh, za a yi hotuna. Ina Asiya ba ta kusa ko? Ka iya hoto kuwa? Ina zuwa, ina kyamaraman ɗina ne? Usman wani lokaci bai iya hoto ba. Yawwa, to sai ka miƙa mai. Dawo nan. Su za ka ɗauka, ba wai ni ba. To bismillah malam. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai Abubakar Yusuf.
Kai baka da uniform, ba za ka shiga 10 ba baka da uniform. Lalle ka san yadda za ka yi, ko duk yadda za ka yi kai wa kanka. Insha Allahu, a malam mun sallame ka, Allah ya saka da alkhairi. Za mu kira ita malamar mu, a Malama Surayya, ko Surayya ce ko Ruqayya? Malama Ruqayya, insha Allahu, Malama Ruqayya Isa, ɗaya daga cikin ƙanwata, wato 'yar gidan babanmu Malam Isa Odkar mu, Allah ya ƙara mata lafiya, kuma shi baba Allah ya ƙara masa nisan kwana. Za mu kira ta domin ta gabatar da waɗannan kyaututtuka ga ɗalibanmu mata guda biyu zuwa uku ko guda biyu. Akwai Sa'adatu Abubakar, bata zo ba. To sannan akwai Fatima Sanusi, akwai Nazira Bala. To malama, za mu kira ki ki bawa wato ainihin Zainab Idris, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Zainab Idris wane? Shababu? Yawwa. Bismillah.
Ke kallo da Allah ne.
Zainab Idris, sai Amina Aminu. Amina Aminu. Yarinya mai daɗin suna.
Ka sa su kaje malam.
Insha Allah za mu kira the former Amira, antin makaranta, wato Hajiya Rukayya ko Raqiya Musa Suleiman, domin ta fito
Ibrahim Isa.
Domin ta fito ta miƙa ma ɗalibanmu kyaututtuka. Daga ciki akwai Rabi'atu Musa, sai ki fito ki amshi saƙonki, shaidar ki daga hannun Malama Ruqayya Hashim, Malama Ruqayya abin nan. Malama, bismillah.
Zo ki wanka nonsense. Ke kallo nan.
Za mu kira Sa'adatu S Goje, ita ma ta karɓi saƙon shaidanta a hannun antinmu Ruqayya ko Raqiya Musa, insha Allah. To za mu kira, insha Allah, za mu kira a Malama Hafsa ta ba ma Ibrahim Munir shaidar kammala karatunsa na izifi 5 a wannan mataki mai albarka. Malama, insha Allah muna gayyata ki wannan taro mai albarka. Bismillah, Malam Ibrahim. Sai mu kira Abdul Jalal Babangida, shi ma ya karɓi saƙon shi a hannun malama. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu gayyato Amira ta miƙa ma Sheikh Abdulaziz Sudais, Sheikh Sudais, wato ainihin Abdulrahman Sudais ko mai suna irin na limamin Makka, kuma yanzu haka shine mu'azzam namu na makaranta a wannan makaranta mai albarka, wato Sudais Bilal ko Sudais Bashir. Muna roƙo Allah ya sanya albarka. A takbir. To. Na'am? A rage shi to. To a takbir. To insha Allah nan mu kawo ƙarshen wannan zama mai albarka. Nan mu kawo ƙarshen wannan zama mai albarka. A Wannan gaba mai albarka, insha Allahu za mu shiga kai tsaye. Za ku buɗe Ƙur'ani, za mu tsunduma kai tsaye cikin izifi 10 a karanta wannan rabin shafi na farko, shaidar cewa yau kun shiga izifi 10. Sannan sai mu yanke bidiyo da ake gabatarwa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muna muku fatan alkhairi kuma da fatan Allah ya sanya muku albarka a cikin karatunku baki ɗaya, insha Allah.
Kawai zan inda yake. Sai ka karanta musu.
Eh, dama ni zan yi. Eh, buɗe.
Kowa ya zauna inda yake.
Eh, kwa dai rage a je a yi alwala. Ba dai duka ba.
A katse.
A'a, kar ka yanke, kar ka yanke mana.
Kalli gaban.
Bari mu gama. Insha Allah, a saurara. A saurara. An buɗe ko? Ba ki wuce ba? A gyara mu je. An buɗe ko? Yawwa. Abdulaziz, haska su da kyamara. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. To, alhamdulillah. Nan za mu tsaya. Muna muku fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sa a fara a sa'a, kuma Allah ya ba da nasara. Sauran tsare-tsaren karatunku, idan kun koma ajinku, wanda yanzu za mu ba da ajin da za ku koma da kuma tsarin ajin, idan kun koma aji yanzu, insha Allahu za ku ji sauran tsare-tsare a gurin malamin da za a baku da kuma yadda karatun zai ci gaba da gudana da yardar Allahu subhanahu wa ta'ala. Abin da mi na daidai, Allah ya ba mu lada a ciki, wanda mi bisa kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.